Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan mun sha ruwa lafiya. Har yanzu muna cikin labarin Jihadi Na wanda Siyama Ibrahim ta wallafa. Rarrashinta ya riƙa yi yana shafa bayanta, in ta yi kamar kukan na neman raguwa sai ya kuma girmama. Haka ta rinka yi tana kuka tana shiɗewa har aka gama saka Diamond a motar nan, aka rufe, aka ja aka bar wurin. Tana kuka ne irin na fitar ran nan don ta tsorata fiye da tunani. Sojojin da Tafi da ya sa su riga shi zuwa wurin ne suka fara zayyano masa information akan motar da ya yi causing accident ɗin, kamar yadda suka ji daga bakin waɗanda suka ga abin. Daga shi har sojojin ba wanda ya kula cewa Sadiya ta rasa hankalinta. Kimanin minti 1 da ya gabata sai da suka ga ta yi ƙasa daga jikinsa tukunna. Hankali a matuƙar tashi, idanunsa a buɗe cikin firgici ya yi ƙasa shi ma yana mai jijjiga ta yana kiran sunanta kamar zai yi hauka tsabar firgici, ya rinka kiran sunanta yana jijjiga ta. A ƙarshe dai shi kansa sai da aka ja shi aka taimaki Sadiyan aka saka ta a mota. Sojojin suka ɗauki ɗayan motar da aka saka Sadiya a ciki suka kai ta asibiti, ɗayan kuma aka saka Tafida a ciki aka nufi hanyar asibitin shi ma da shi a ciki. Baza wuta suka yi a hanyar wurin nan daga Area 10 zuwa babban asibitin National Hospital Abuja. Da yake motar su Diamond ya riga nasu isa da kusan minti 15, sai nasu Sadiya ya zo a matsayin wani emergency case ɗin. Don haka aka fara ba da gudunmawar gaggawa ta musamman ga Sadiya. Shi kam dama Tafida ya jima da sandarewa ga al'amarin nan, don haka kamar gunki haka ya komo. Kansa ya kulle ɗin, baya ji baya gani, kamar da irin mutum ya shigo temporary shock ɗin nan haka Tafida ya shiga. Bayan awanni 5, daidai ƙarfe 1 na daren ranar Alhamis, Sadiya ta farfaɗo da mummunan labarin halin da aminiyarta kuma 'yar uwarta ke ciki, wanda jin wannan labari sai da ta kuma sumewa sau biyu. A na ukun ne aka kai ta ICU dan likitocin sun gano cewar baby pregnancy ne da ita wanda ya yi contributing masaurin sumewa da ta rinka yi, kuma sun fuskanci cikin ma yana barazanar fita ne abin tun da ƙarami ne. Dama tun bayan zuwansu da awa 3 kiran iyayen Diamond ya rinka shigowa wayarta da ke under police custody. Tun ba a son ɗaga wayar har dai babban su ya ce a miƙo masa wayar ya ɗaga. Bai tsaya yi musu ɓoye-ɓoye ba, ya bayyana komai yana mai shaida musu asibitin da Diamond ɗin take. Tun a wayar yana iya jiyo ihu da hayaniyar macen da ta kira wayar, wanda babu shakka ya san zai iya kasancewa mahaifiyar victim ɗin ce, wato Diamond. To ko da Sadiya ta farfado, farfadowar fari, lokacin har iyayen Diamond sun doso asibitin. Suna gab da shigowa ne Sadiya ta jiyo bayanin likita ga mijinta Tafida akan issue ɗin Diamond, sai kawai ta kuma sumewa. To bayan iyayen Diamond ɗin sun shigo, likita ya gama ganawa da su. Shi dai mahaifin nata ya ari jarumta duk da hankalinsa a tashe yake, amma ya ɗan kanne. Haka ma yayanta Nasir ya daure ya rinka ƙarfafa wa kansa gwiwa, amma mahaifiyarta kam ina, abin ya fi ƙarfinta. Haka ta rinka kuka sosai tana faman yi wa ofisan da ke wurin masifa akan me yasa har yanzu ba su kamo mata motar ta so hallaka mata diyar tata ba. Su kansu rasa abin faɗa suka yi dan sun baza nema a binciko motar nan, amma tsaf haka aka nema aka rasa motar. No trace of that car a ranar, but sun yi akan zuwa gobe za a yada a gidan rediyo da talabijin akan idan aka ga motar mai lamba haka a tuntuɓi ofishin 'yan sanda mafi kusa da wuri. Su kuma daga nan za a kawo musu case ɗin ko ta headquarter ɗinsu da ke garin ko a division. Da ƙyar bayan awa 2 asibitin ya ragu da mutane, yayin da iyayen Sadiya suka yi zaman dirshan suna jiran ji daga wurin likita. Abin da ya daɗa ɗaga masa hankali ma shine jin sumewar Sadiya da suka yi akan sau biyu ma kenan ta sume. Duk abin so yayyafi ƙarfinsu saboda wannan kaddara haka. After some hours da zaman shiru da jimamin nasu ne likita ya fito ya sanar da su cewa condition na Diamond ya yi worse, dole a samo mafita nan kusa, in ba haka ba accident ɗin zai taɓa mata ƙafarta. Sun ɗauka dislocation ne za su iya gyarawa, amma sun gane cewa fracture ne, kuma saura kiris a samu twist a hip bone ɗinta. Idan kuwa hakan ya tabbata to babu tantama sai dai a cire kafar, sannan duka kafafun nata ne dama da na hagu. Mahaifiyar Diamond na tsaye har likitan ya gama zayyano musu wannan outcome ɗin. Kawai tsantar da suka yi a ƙasa ta faɗi somammiya. Tashin hankali ba a saka masa rana. Babu zaɓi sama da kai mahaifiyar nata wani emergency unit aka fara bata kulawar gaggawa. Nasir kansa ba dan namijin gaske ba ne da tsafshe kansa zai sume. Ga mahaifin nasu da ke ta nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kasa yin komai sai wannan kalma da ya riƙa maimaitawa. Tafi da kansa sai da ya shiga firgici a karo na babu adadi. Ya ji hankalinsa ya gama tashi, ya kasa samo mafita ƙwaya ɗaya. Ko da awoyi 6 nan Suka cika cif. Sadiya ta farfado, amma da firgici da kuka mai tsanani da ban tsoro. Mijin nata ne dai a kusa da ita, dan bai yarda an sanar da sauran family members ɗinsu ba. Iya parents ɗin Diamond da suka sani ya isa, a bari sai abin ya lafa kafin a fitar da maganar waje. Haka mahaifiyar Diamond ma ta farfado, ita ma hankali a tashe. Da yake a wurare daban-daban aka saka Sadiya da mahaifiyar Diamond ɗin, sai firgicin nasu ya zo da sauƙi, dan ba a ma yarda sun haɗu ba. Tana jikinsa tana kuka, tana ba kanta laifi akan da ta san haka zai faru da bata bari Diamond ɗin ta tafi ba, da ta hana ta ko kuma ta haɗa ta da securities. Ita me yasa matan farko bata yi wannan tunanin ba? Daga yadda take maganganunta ka san bata cikin hayyacinta ko kaɗan. Ta maza shi ma mijin nata ya rinka yi har dai abin ya ɗan lafa kaɗan. Ta saka shi a gaba akan tana son ganin Diamond. Nan ne dai ya ƙi yarda, dan ya san tana ganin Diamond ɗin maybe ta kuma collapsing, kuma an ce ba a son ta kuma collapsing dan ingancin lafiyarta. Sai da yi da gaske sannan ta yarda akan ta ƙara kwantar da hankalinta kafin a kai ta gurin Diamond ɗin, akan maybe zuwa lokacin ma ta farfaɗo. Amma still bata nutsu ba, ta rinka rera masa kuka mai taɓa zuciya. Ƙarshe dai allurar bacci ya saka aka yi mata, ta kwanta baccin dole. Duk fanni biyun nan babu wanda ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali har asubahi. Gashi ko kaɗan bai ci abinci ba, kuma hankalinsa baya tare da shi. Matarsa da ‘yar uwarta ba sa tare da nutsuwarsu. Asubahin fari ya tafi masallacin cikin asibitin, nan ya fara gabatar da nafila, sannan ya sallar asuba. Sai a sannan ne ya dan samu takaitacciyar nutsuwa. Ya jima yana addu'o'i kafin ya fito, lokacin har gari ya waye. Sauri sauri ya duba Sadiya, ya koma ya duba Diamond, ya wa iyayen nata ya mai jiki tare da nuna jimaminsa. Kafin ya fito ya sa aka kai shi gida don ya yi wanka. Bayan kamar awa guda da mintuna 20 ya fito cikin shigar kaftan coffee brown, sai sandal na maza a kafarsa da hularsa. A zahirin gaskiya haka za ka yi tsammanin bai da damuwa, amma kana nufo shi za ka fuskanci hakan, don san babu annuri a fuskarsa bare walwala. Abincin da ya saka a yi ne aka rinka sakawa a motarsa. Kuloli sun kai guda huɗu kala daban-daban aka saka a ciki, da kuma abin sha dangin ruwan gora da kuma lemuka. Shi kaɗai ya koma asibitin, ya sa a je a kwaso abincin a motarsa. Lokacin wata mata da alamu suka nuna matar yayan Diamond ce tare da wata mace sun zo asibitin. Su suka je suka ɗauko abincin, sannan suka ɗau kula ɗaya wanda ya fi girma suka kai ɓangaren Sadiya kamar yadda Tafidan ya ce musu. Godiya mahaifiyar Diamond ta ringa yi masa. Daga haka ya tafi duba matar nasa da ke ta bacci sakamakon allurar baccin da aka yi mata wanda bai sake ta ba. Addu'a ya yi mata, ya shafa kanta tare da sumbatar ta a gefen kumatunta, sannan ya fice ya sallami iyayen Diamond akan zai tafi police station don jin ya aka kwana da batun wanda ya yi causing accident ɗin. Yana fita ya ba motar wuta, ya nufi hanyar police headquarter da ke cikin Abuja Division, inda ya san yana zuwa ba za a tsaya bata masa lokaci ba. Bayan ya isa police station ɗin ne aka ba shi full detail ɗin event ɗin, sannan aka tabbatar masa da cewa akwai wani wanda ya kira shi da sassafen nan akan shi ya ga motar kuma ya san mutanen da ke motar, amma bai bayyana sunansa ba kuma bai faɗi daga inda ya kira ba. Haka zalika ya ki bayyana sunan mutanen. The only thing he gave out as information shine location da za a samu motar. Wannan abu ya ɗaure wa Tafi da kai, amma ya sa a bashi location ɗin a rubuce. Aka yi providing mai ya karɓa, ya yi musu godiya tare da basu wani abun, ya bar su akan idan aka ɗan nitsa za a kuma ci gaba da bincike sosai har sai an gano shi kansa wanda ya kira ɗin ya ba da shaidar. Tunaninsa duk ya ɗaure, ya rasa ina irin wannan shawara ta taso wa mugayen da suka yi wa Diamond wannan abun, sannan ga abin ya taɓa lafiyar matarsa. Sai yanzu maganar pregnancy ɗin matar nasa ya faɗo masa. Walwala ya rinka ji na shigarsa kawai ba tare da ya shirya ba. Tun yana ɗan kamewa har ya tsinci kansa dumu-dumu cikin walwala mai tsanani. Maimakon ya tafi wannan location ɗin da aka bashi, sai kawai ya bige da komawa asibiti don ganawa da baby wife ɗinsa. Yana isa ya biya ta inda ɗakin Diamond yake ya gaida su. Nan suke faɗa masa an jima da dare jirgin da aka yi booking ma Diamond da mahaifiyarta zai ɗaga zuwa ƙasar Germany, inda za a mata proper surgery kafin abin ya fi haka muni. Matuƙar hankalinsa ya tashi, sai dai bai nuna ba kar ya sagar musu da gwiwa. Jan mahaifin Diamond ɗin yayi waje, suka ɗan zanta irin man to man ɗin nan, sannan ya nemi alfarmar da yake son nema directly, bai kuma bar shi ya tsaya jayayyar a'a ba, ya fice. Jim kaɗan ya dawo masa da cek na kuɗaɗe a matsayin gudunmawarsa ga surgery ɗin da za a yi wa Diamond, don har wannan lokaci kansa yake blaming akan ai daga gidansa abin ya same ta, tunda bayan barinta gidansa ne kaddarar ta faɗo mata. Don haka ya ba da nasa taimakon, wanda taimako ne na in ma za a ƙara wani abin to fa bai fa ƙara kwatankwacin ƙanƙanin abin da ya bayar ba. Godiya mara adadi mahaifin Diamond ya yi masa, duk da shi ma ba rasawa ya yi ba, amma haka ya rinka yi masa godiya, don ba mutum ne shi irin masu wulaƙanta mutane ba. Daga nan suka rabu, shi ya koma ga iyalinsa, shi kuma Tafida ya nufi gurin matarsa. Har a lokacin baccinta take yi, zama ya yi kusa da ita ya rinka kallonta kamar ce masa aka yi ta tafi ba za ta komo ba. Sai da ya ƙara kalle ta tsaf sannan ya shiga shafa cikinta yana murmushi shi kaɗai. Ya san ba ƙaramin daga za a yi ba idan ta farfaɗo ta gane an wuce da Diamond.
Diamond Germany ba tare da saninta ba, amma duk bai ɓaci ba, yana yin hakan ne saboda lafiyarta. Bata lokacin sayi yana tare da ita, yayin da ita kuma take faman baccinta. Sai can sanin ta farka wajen azahar bayan yayi sallah ya dawo. Ko da ta farka ta gan shi, sai ta fara ƙoƙarin yi masa kuka da shagwaba, amma ya hana ta, yana mai ƙoƙarin lurar da ita da dabararsa ta manya. Tana dai jinsa kamar da gaske zancikansa na shigarta. Yana ankare da ita za ta botsare masa yayi revealing mata abin da doctor ya faɗa masa na pregnancy ɗinta. Tsit ta yi ta nutsu ba tare ta ce masa komai ba. Duk tunaninsa maganar nasa ne ya shige ta, amma ko kafin ya sani har ta balle masa da kuka mai ƙarfi. Abin ma tsoro ya bashi. Ya rasa me ya initiating mata kuka haka, amma sai ya hau rarrashinta. Ai kuwa cikin kukan ta ce masa, "Diamond said this to me yesterday. Ta faɗa min wai what if I'm pregnant? Ta ce kamar ban da lafiya. Sai na ki faɗa mata cewa eh, ban da lafiyar. Nan ta fara tsokana ta. Haka na yi bacci a jikinta jiya. And that same yesterday kaga abin da ya same ta ko? Kaga abin da aka yi wa 'yar uwata ko? Who are they? I want to see them. Ina so na san me yasa suke neman rayuwar 'yar uwata. Dan Allah ka kai ni gurin su." Duk ma dai a ruɗe take, sai kuka take yi. Tana ta faman maganganu. Hugging nata yayi completely a jikinsa, ya rinka petting bayanta yana rarrashinta, dan ya san yanayin da ta shiga dole ne ta kasance cikin fargaba da tsoro. Dan baya son ta ƙara shiga wani yanayin tunda ya san tana tattare da tsoro da fargaba. Bayan wasu 'yan mintuna ya ji alamar bacci ya sake ɗauke ta. Leƙo fuskar ta yayi, ya ga baccin ne ya kama ta sosai. A fusge kuma ga firgicin da ke tattare da yanayinta. Numfashi ya yi sannan ya kuma manne ta a jikinsa, yana jin ƙaunarta na ratsa shi, kuma baya ji ko ganin zai yafe ma wanda ya kwasa musu wannan halin damuwar da suke ciki. A haka suka shantake ita da shi har sai lokacin da aka zo bata magani. Lokacin daga ita har shi bacci ne ya fi ƙarfin kulawarsu, don haka mai ba da maganin ta koma ba tare ta da su ba. Wajen ƙarfe 7:10 na dare suka isa gidan da ta sa aka kai su, daga haka kowa ya kama hanyarsa. Ita Habiba ta nufi ɗakinta ita da yaran da suka yi freshen up, suka fito suka haɗu a wurin dinner. Abinci suka ci sosai suna hira, don tun a hanya suka sauke Hajiya Kairatu a gidanta, sannan suka dawo nan gidan. Suna cin abincin ne suna yar hira yadda lamarin ɗazu ya kasance. Kasake Hajiya Maryam ta yi tana ayyana masifaffen bala'in da za ta shimfiɗa wa Umar a bisa ga irin cin fuskar da ya yi wa 'yar tata a gaban aminiyarta. Ba ta jin za ta iya barinsa ya tafi haka ba tare ta tozarta shi ba. Ta jima tana magana, amma ko kusa mahaifiyar tata ba ta tare da ita, bare tunaninta ya kasance tare da yarinyar tata. Sai da diyar ta fuskanci efa da gaske mahaifiyar nata ba ta tare da ita a bisa maganganun da take yi. Dan taɓa ta ta yi tana faɗin, "Umma, dawo duniyar nan mana mu samo mafita ga abin da ke gabanmu. Na damu da abin da ya faru, ya mun tozarcin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. For crying out loud, Umar bai cancanci min cin kashi irin haka ba. Umma, menene way out?" Ta ida tana mai zuba wa mahaifiyar nata idanunta da suka rikide suka yi ja, ga hawayen da suka tarun mata a idanunta, kirs ya rage su zubo. Kallanta mahaifiyar nata ta yi a ɗage tana jinjina lamarin don ta gama tsarinta. Perfect timing take jira kawai ta aiwatar da abin da ke zuciyarta game da Umar ɗin. Dafa kafaɗar ɗiyar tata ta yi tana mai tabbatar mata da cewa ta kwantar da hankalinta, za ta samo musu mafita. Da ƙyar dai ta aminta, amma fa hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba don al'amarin ya girgiza ta, musamman in ta tuno da cewa yanzu saura igiya ɗaya na auren Umar ɗin a kanta, kuma yadda mahaifinta zai yi reacting idan ya ji abin da ya faru shine bata sani ba. Kamar ta fashe da kuka, amma dai ta yi shiru gudun kar ta yi abin da mahaifiyarta za ta ji wani iri, duba da yadda take kulawa da ita tun faruwar wannan al'amari. Har ɗakin ta mahaifiyar nata ta raka ta tare da jikokinta. Yaran suka damu za su kwana tare da granny ɗinsu, amma ta murmusa kawai ta ce musu su kwana a nan, za ta dawo gobe ta tafi da su. Even the little Umaima sai ta rinka miƙo mata hannu tana ƙananan koke-koken su na yara, amma sai ta yi ma yarinyar dariya, ta yi mata wayo har ta bar ɗakin ta wuce nata ɗakin. A ranar kam kasa bacci Hajiya Maryam ta yi, in banda tunani da calls babu abin da take yi. Allah kaɗai ya san abin da take haɗawa a wayar nan. Can wajen ƙarfe 10 na dare sai ta ɗaga waya ta kira. After like some seconds aka ɗaga kiran, sai ta ɗan saurara can ta ce, "Lafiya ba lau ba, ko me aka ce?" Sai ta ce, "Wawuyar yarinya, ga 'yar uwarki nan a gida, wancan fanɗararren ya sako ta kuma hankalinta baya tare da ita, ke kuma kina can kin sake handa da ganda kina sharara baccin asara ko?" Ko me aka kuma ce mata? Sai can cikin sarewa da maganar ta ce, "Ki wa kanki kiyamar laili, ki zo gidan nan da sassafe, sha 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 kawai, sai da safe." Tana gamawa ta kashe wayarta tana mai jan tsaki tare da faɗin, "Sakaryar yarinya, kanta babu komai sai islamiyya, kamar a kanta aka fara addini. Zaki gane ai lokacin da kika zo hannuna, in ga ko gaskiyar zaki yi a gabansa mai biye mikin, ko ni da na tsuguna na haife ki zaki goya wa baya ki karyata reality." Da kyar dai ta iya bacci, amma ranta na kuna. Yanzu ba ta mijinta take yi ba, ta diyarta take yi. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safiya a gidan Hajiya Maryam, duk inda nutsuwarsu take ya kau, duk tsammanin su ba za ta biye musu ba ne akan abin da suka gama zayyane mata su a yanzu.
Sai kuma ta ba su mamaki da ce musun da ta yi, "Fine, I'm in." Da sauri duk suka kuma dubanta, idanunsu a waje, suka sauke nannauyar ajiyar zuciya. Daga bisani suka buɗi baki don magana, amma ta dakatar da su da cewa, "No, bana buƙatar wani abun kuma. Tunda har kuka ga na amincewa buƙatar ku, dole kuma ku bi tawa buƙatar." Kallanta suka yi sakaka, sai mahaifiyar nata ta ce, "Wace buƙata kuma mama gare ki yanzu, banda addu'a da ta rage ki a gidan mijinki da samun 'ya'ya masu yi miki biyayya fiye da yadda kike yi min ni da babanku?" Wani irin bauɗaɗɗen murmushi mama ta yi, sanin duk waɗannan kalamai na fitowa daga bakin mahaifiyar nata, duk dan saboda ta ga alamun za ta samu biyan buƙata daga gare ta. Ta ce, "Umma, so nake ki cire idanunki daga lamuran gidan Anti Sadiya amaryar baba." Wani irin kallon wulakanci mahaifiyar nata ta aika mata da shi kafin ta miƙe tsaye raya ɓace. Haka ma Habiba ta tashi tana son kalmin mahaifiyar nata, don ta san fushinta na iya wargaza musu tsarin su. Ita kuma a halin yanzu tudun tsira take nema. A fusace cikin bakin ciki da abin da 'yar tata ta faɗa ta ce, "Dan ubanki mama, ina ni na haife ki ba ke kika haife ni ba ko?" Kallanta maman ta yi tana murmushi a zuciyarta don ta san za a yi haka, sai ta gyaɗa mata kai. Wani furzar da iska ta yi ta ci gaba da magana cikin fusata tana faɗin, "To ina baki umarni ne yanzu, ba alfarma ba kuma. Idan kin san kin isa, kar ki aiwatar da umarnin nawa, ki ga me zai biyo baya. Wawuya mara kishin nata. So kike ta dawo gida ta rinka zawarci tana babba da ke, ke kuma kina naki gidan mijin, muguwar yarinya. Ai ni kam da naki sunan aka bawa Habiba, dan uwata ba haka take ba, sai dai ke da dangin gidan ubanki da kuka kwaso wannan asararren zuciyar. Har wani Anti Sadiya kike ce mata ko? Wallahi tallahi kika yi wasa da ni mama, zaki gamu da ni, kin ji na rantse miki ko?" Tana gama faɗin haka ta sa kai ta wuce. Da sauri Habiban ta zo kusa da kanwar nata a karan farko tana roƙonta kamar rayuwarta a hannun maman yake, akan ta ji tausayinta ta yi abin da mahaifiyar nasu ta ce, don ba ta so babansu ya gane, halatsi ne mata zai yi a ranar da ya sani. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.